Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mijin ƙawa, kashi na 21. Tunda Majida ta fara karatun babu gyara ko tuni, waƙafi, aya ko wasali har zuwa zagayen ƙarshe. Kwamfuta ta nuna mata suratul Maryam, tsakiyar sura. Cikin sa'a ta ɗago kanta da nufin sauke numfashi, nan take komai nata ya kunci. Dalilin ganin dubban jama'ar da suke gabanta tare da kallonta suna kuma sauraron ta. Ai gaba ɗaya neman duk haddar Alƙur'ani da ke kanta ta yi ta rasa kaf. A tare kuma Aliyu Haidar, Kaftin Alfa, Prince Ajalal Sultan da wani matashin da ke kusa da gwamnan jihar Kano suka ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." In ba ku manta ba, a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Da sauri Aliyu ya juya tare da fita daga hall ɗin. Alfa ya harɗe hannu a ƙirjinsa, zuciyarsa na harbawa. Ajalal Sultan kuwa numfashi ya sauke yana mai lafewa a bayan matarsa, tunani fala zuciyarsa. Kyakkyawan matashin da ke zaune kusa da gwamna ya runtse idanunsa. Tsoro da fargaba ya cika zuciyar kowane haifaffen ɗan Najeriya da ke zaune a hall ɗin. Idanun dubban jama'ar wajen ya sauka akan Majida da jikinta ya fara rawa, ƙwaƙwalwarta ta tsaya cak kamar wacce aka yi wa formatting. Malaman da suke lura da musabaƙar suka dinga kallon Majida cike da mamaki da ta'ajjubi, tunda ta fara babu gyaran da aka yi mata. Babu shakka mu'ujizar Alƙur'ani ce ta sauka a kanta. Hakan ya sa ta mance komai. A hankali ta kifa kanta cikin rauni ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji ka taimake ni kada na kunyata a idanun 'yan ƙasata." Da sauri wani malami ya mata alama da ta ɗauki ruwa ta sha. Kasa yin musu tai ta ɗauki ruwan ta sha ta cikin niƙab ɗin fuskarta. A daidai lokacin kuma kwamfuta ta kaɗa wanda yake alamta mata cewa ta fita daga cikin lokacinta. Jikin jama'ar wajen duk yayi sanyi, domin kuwa kowa ya ƙaddara Majida matsayin wacce za ta yi nasara, ganin har zuwa zagaye na biyar ɗin ba a ci ta gyara ba. Makinta ya fi na kowa, saɓanin sauran da duk zagaye an ci su gyara wajen biyu ko uku. Aka sanarwa tafiya break, bayan an dawo za a yi final round, wanda shine zagaye mafi wahala. Aka umarci gaba ɗaya ɗaliban da su je su sha ruwa su huta. A sanye Majida ta tashi, Juwa na ɗaukan ta. Kulut na ganin hakan ta miƙe cikin sauri ta ƙarasa ta ce, "Je ki huta." Majida ta tsura Kulut a arzan idanu, kasa magana ta yi, sai jikin Kulut da ta faɗa ta ƙanƙame tana sauke numfashi. Da a ce ta ga idanun wani ahali nata, da babu shakka ta ji sauƙin abin da take ji a zuciyarta. Amma ƙaddara ce haka, babu kowa nata a wajen da za ta iya raɓar shi ta ji sanyi. Ba zan iya ba. I already told them. Kulut ta ce, "Za ki iya, kina da cikakken lokaci." Ta faɗa tana rungume Majida. Daga gefe suka ji an ce, "Daman dai Najeriya ai ta saba samun failing. Bata taɓa winning ba ko sau ɗaya. Babbar matsalar sun ɗauki daƙiƙiya matsayin wacce za ta wakilce su." Ya taɓa baki ya ce, "Goodness. Felisma, step down for Juwaira, ki bar wa Qatar domin baki da ilimin cin gasar Alƙur'ani ta duniya. Actually baki da shi, baki cancanta ba." Ba Majida ba, hatta Kulut ta girgiza da jin maganar. Kai tsaye ta fahimci mamallakin muryar. Ta juya suka haɗa idanu da Ajalal ta ce, "Kalbi, Majida ce fa, ita ce daƙiƙiya? Duk ciki ita kaɗai ce ba a yi wa gyara ba fa, me yasa?" Ajalal idanunsa akan Majida da kanta ke ƙasa ya fahimci yadda maganarsa ta yi tasiri a zuciyarta, musamman da ya ga jikinta na rawa. Ita fa, dan ni muryarta ce ma ta firgitar da ni wallahi. Karatu sakaka kamar zubar ruwan sama? Astaghfirullah. Gaskiya Najeriya akwai saura, gashi sun saka hope kuma za su yi failing. Ajlal Sultan ya sake faɗa yana limshe idanu. Kulut ta kafe shi da idanu ta kasa fahimtar yanayinsa. Bata taɓa jin yayi magana mai tsayin haka ba. A rarrabe yake yin ta. Me ta maka da zaka jefe ta da wannan maganar, Ajalal Sultan, da zaka wulaƙanta ta? Ya watsa hannu irin kowa jikinsa ne ya ce, "I don't know. I don't know what comes over me. Amma na ji kamar bata yi mini ba. Ina bala'in son mace mai tsayawa akan nasara, wacce bata yarda da faɗuwa ba. Sorry, Nigeria." Sai ya gaba abinsa. Me ke damun Ajalal? Kulut ta furta tana bin sa da kallo, ganin yadda yake tafiya kamar bai so. Majida kasa motsi tai, maganganun Ajalal suka zauna daram a zuciyarta tare da yi mata amsa kowa. Sai ta ji jarumta ta zo mata, komai na kanta ya dawo fresh. Kulut za ta yi magana, Majida ta girgiza kai tana ɗan yin murmushi ta ce, "Babu komai." Majida ta faɗa a tausashe tana nufar wani corridor. Duk abin da yake faruwa akan idanun Captain Alfa da ya jingina yana kuma jin komai deep down na zuciyarsa. Godiya yake wa Jalal, ya san Majida ta tsana ce ba ta da ilimi ko a jefe ta da kalmar kasawa. Ya murmushi kawai yana ɗauke kansa a gefe guda. Majida ta buɗe bottle water mai sanyi ta shanye tas. A hankali ta shiga Safa da Marwa idanun rufe. Idan ta ja numfashi sai ta sauke. Tana tsaye wani malami ya ce, "Ki nutsu, tunda kin fahimci weakness naki sai ki kiyaye kallon mutane. Mu je, lokaci yayi." Ta jinjina kai, har yanzu idanunta rufe, yana gaba tana bin sa a baya.
Cikar da hall ɗin yayi har ya fi na baya. Kanta a ƙasa ta nemi wajen zamanta, a hankali take girgiza cinyarta idanunta a rufe. Rabin jama'ar wajen idanunsu yana kanta, mamakin yadda sauran ɗaliban aka rufe su, malamai da jagororin ƙasarsu. Ita kuma ba kowa. Ɗaya bayan ɗaya aka fara gabatar da final round. Babu ƙasar da ta tsallake sai da suka sha gyara. Gyara kuma na ban mamaki har aka zagayo kan Majida. Runtse idanu jin kwamfuta na gabanta yayi ƙara kafin ta ji kwamfuta ta ce Allahu. Ma hukumu, ma'ana hukuncin kalmar Allahu. Ta sauke ajiyar zuciya a tausace cikin sanyin murya mai daɗi ta ce tafkimun lamun ismul jalala. Kwamfuta ta nuna blue alamar mumtaz. Kwamfuta ta nuna blue alamar mumtaz, ta yi daidai. Aka ci gaba da yi mata tambayoyi na Alƙur'ani kafin daga bisani a ja mata aya. Majida ta yi shiru ta rufe idanunta tare da dunƙule hannu exactly yadda take idan tana haddar Alƙur'ani. Ajilal da ke hakince saman kyakkyawar kujera ya zuba Majida idanu. Haka Aliyu da shigowar shi kenan sai Alfa da ya kasa kallonta. Matashin saurayin nan kuma ƙanƙame jikinsa ya waje guda. Daga can ƙasa Najeriya gaba ɗaya Khan family suna zaune a babban falon gidan Uncle Ismail. Sun tasa flax ma gaba, tsoro ya cika zuciyar kowa musamman Abu. Ba iya Khan ba, duk wani gida idan ka shiga kallon musabaƙar suke live. Wanda ba su da TV a rediyo suke saurara. Abu ya saka hannu ya share zufar da ta gangaro masa, ya kasa zama waje guda. Ya gama tsara plan ɗin yadda zai yi da duk wata kyauta da kuɗin da Majida ta samu. Amma da alamar yarinyar baƙin ciki take masa, yana da tabbacin ta iya mugunta ce kawai. Ba zai iya zama ya ji wannan abin ba, sai ya nufi hanyar fita daga falon. Daidai nan ya ji sautin saukar muryarta a cikin kunnen shi, wacce ta wadatu da zallar ƙira'ar tajwidi, makarijul huruf da fitar da komai da karatun Alƙur'ani yake buƙata, ta saka komai cikin muhallinta. Cak Abu ya tsaya yana washe baki, farin ciki fal zuciyarsa. Uncle Ismailu, Uncle Bello, Maman Alfa, Anti Mami, Aliya, Ruma, Raihana, Widad, Innati da sauransu suka sanya kabbara. Hatta mu ma kabbarar muka saka daga ni har masu sauraro. Allahu Akbar. Allah mai kowa mai komai, mai daɗi da ƙari da bayarwa da kyauta da ɗauki halittar rai. Wata ɓoyayyar ajiyar zuciya Ajlal Sultan ya sauke yana tasbihi a ransa. Aliyu ya ƙasa da kansa. Hall ɗin tsaye, sautin ƙira'arta ne kawai ke tashi. Har kwamfuta ta tsayar da ita alamun lokaci yayi. Lokacin da ya shiga cikin kundin diary ɗin Majida Abdulaziz Khan ta kasa tashi. A hankali ta durƙushe a wajen, jikinta na ɓari. Yana rawa da kirma, wani irin raunataccen kuka ya ƙwace mata. Lokacin da alƙalai suka tabbatar da Malama Majida Abdulaziz Khan ita ce a matsayin wacce ta zama gwarzuwa a jerin ɗalibai sama da 100, wanda yake nufin Najeriya ta ƙwace kambun tarihi daga hannun ƙasar Misira, wanda su ne suka yi na ɗaya a shekarar da ta gabata. Shugaban ƙasar Najeriya riƙe kai yayi, ashe kafin ya sauka da rabon a tenuwarsa uwa Najeriya za ta amsa wannan kambun. Sauran gwamnoni suka miƙe lokaci guda, hatta gwamnan Kano da shi suka shiga ɗaga hannu da kabbara. Da sarkin Misira da na Saudiya Sarki Sultan suka nufi inda Majida Abdulaziz Khan take durƙushe. Zaitun ta saka hannu ta ɗago ta tare da jawo ta ta rungume tana cewa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Masha Allah. Mace da daman waje take nema domin ta kasa believing na nasarar da ta samu. Ta kankame Zaitun tana sakin wani mahaukacin kuka. She just wishing that her parents were here to see her. Na su ga nasarar da ta samu. Musamman Abu burinsa ya fara cika. 'Yan jaridun gidan TV da rediyo suka yi kan Majida ɗaukar ta suke ta ko'ina. Lokacin da aka ɗauki wata farar hula ta silba aka saka mata tare da ɗaukan wani abu mai kama da audu na zallar tagulla aka bata, wanda ya biyo ta hannun Sarki Sultan. Yin duniya ta cire niƙab ta ƙi, haka aka dinga yi mata hoto wanda kai tsaye aka watsa su a duniya. Wasu mahaukatan kuɗi aka bata wanda ita kanta ba za ta ce ga adadin su ba domin hankalinta baya kai, tunaninta yana ga mahaifinta. Aka rataya mata sarƙar gold, daga nan aka dinga mata kyautuka. Wannan gwamna ya ce ya bata kaza, wannan ya ce ya bata kaza. Shugaban ƙasar Najeriya har yanzu kasa tantance me zai bata matsayin kyauta yayi. Duk abin da ya tunani sai ya ga kaɗan. Kyautar kujerar umara da ta haji aka bata, sarkin Makka ya ƙara bata kyautar kujerar haji. Kana aka dinga hoto lokacin da aka sanya mata albarka bata san mene ya faru ba. Majida ta samu kanta ne da wani irin jin girma, wani abu mai girma ya hau kanta. Daga nan taro ya watse, sai walimar da za a yi da daddare. Kulut ta rungume Majida tana kuka, murmushi kawai Majida ta yi tare da bubbuga bayanta a hankali ta ce ina mijinki? Yana wajen takawa, cewar Kulut. Majida ta ce rakani. Da sauri Kulut ta kama hannun Majida suka isa wajen Ajlal wanda yake tsaye rungume da Zaitun wanda yake tsokana ta. Majida ta tsaya kanta a ƙasa, Zaitun ta ce.
Ba dai ita ce wacce kike bani labari ba. Ita ce grandma. Masha Allah, na yi farin ciki, ina alfahari da ke da ƙasar ku. Murmushi Majida ta yi ta ce, "Na gode, mama." Zaitun ta ce, "La, wace irin mama bayan zan iya jika da ke?" Ta yi murmushi kawai. A Jalal dai yana lafe da bayan Zaitun. Ya kasa kallon, yana lafe a bayan Zaitun ya kasa kallon Majida. Sai ya ji ta ce, "Thank you." A Jalal ya ƙara tambaya yana gyara tsayuwa. Ta ce, "Kai ne ka ƙarfafa min gwiwa. Na kasa manta kalmar daƙiƙiya." A Jalal ya ɗan shafa gemunsa ya ce, "Congratulations." Yana faɗin hakan ya bar wajen. Bayan sun fito, tana ƙoƙarin shiga mota domin komawa gidansu ta ji an ce, "Hawwa'u." Cak ta tsaya, ta kasa tuna inda ta ji muryar, ta juya. Yana tsaye hannunsa zube cikin aljihu, sanye da wani tissue ɗin farin yadi ƙal da shi. Ta yi murmushi ta ce, "Aliyu." Ya jim domin bai ɗauka ta san sunan shi ba, ya ce, "Congratulations, Hawwa'u." Ko wani zai nuna mini farin ciki, ina tunanin bayan Abu ne. Kafin Majida ta yi magana aka ce, "A saboda kai ne wa?" Majida ta ware idanu ganin Kaftin Alfa, bakinta na rawa ta ce, "Yaya?" Ya ware mata idanu ya ce, "Me kike? Yana da kyau ki huta." Ta ce, "Ayya, yau ai bana iya bacci ba. Aliyu, baka da lafiya?" Aliyu dai bai ce komai ba sai kafaita da idanu da yake ya ce, "Congratulations once again. Take this matsayin nawa gift ɗin." Ya dubi hannunsa da box ɗan ƙarami. Ta ce, "No, thank you. Hakan ma na gode sosai." Calmly ya taka har inda take ce, "Please, ki amsa kamar yadda kika amshi ta kowa." Tana ƙoƙarin amsa Alfa ya karɓa ya ce, "Mun gode, let's go." Majida bata ji daɗi ba, amma haka ta daure ta ce, "Jazakallahu bil khair, ina Latifa Umar? Kun yi aure hala?" Ta faɗa cikin muryarta wacce ta juye. Bai amsa ta ba, ya juya kawai tare da barin wajen. Majida ta shiga motar Alfa, ya shiga baya kusa da ita. Direba ya ja suna tafe ya buɗe box ɗin, wani ɗan ƙaramin ring ne mai kyau sosai, sai wani farin tissue da aka rubutu cikin gold handwriting. A hankali ya fara karanta, da sauri kuma ya tura tissue ɗin cikin aljihu. Ya maida ring ɗin yana taɓa baki. Har magariba Majida na tare da yayanta Alfa, sosai ta yi farin ciki har aka yi walima. Ƙarfe 12 na dare ta buɗe wayarta, message kamar hauka, musamman daga wajen Aliya da Anti. Cikin sauri ta dinga dubawa ko za ta gani Abu, domin ta san he is the first person da zai congrat nata, amma har ta gama dubawa babu nasa. Jikinta yayi sanyi, a hankali ta danna lambar Abu. Ringing ɗin farko ya ɗaga, ta ce, "Assalamu alaika ya Abu." Abu ya ce, "Majida, na ji labarin irin kuɗaɗen da kika samu. Da na yi lissafi sun haura miliyan 20 banda kujerar Makka." Sosai abin ya bata mamaki, ta ɗauka zai farin ciki ya sanya mata albarka kan nasarar da ta samu, amma sai ta ji babu batun hakan a bakinsa, maganar kuɗi kawai yake. Sai ta murmushi kawai mai ciwo ta ce, "Ban san nawa ba ne, Abu, amma dai da yawa." Abu ya ce, "To da kyau, ai tuni na lissafa, a hakan ma banda kuɗin albashinki." Majida ta jinjina kai, idanunta cike da hawaye wanda ya fara sakowa saman fuskarta, ta ce, "Abu, ka shirya tafiya aikin hajjin. Ni ma za ni, Uncle Ismail da Mami su je Umara." Abu ya zumbure miƙe daga zaune ta cikin wayar ya ce, "Ashe Majida baki da hankali, baki da wayo?" Muryar tana rawa sosai ta ce, "Me na yi, Abu? Kai haƙuri don Allah." Ya ce, "Daga ni har ke har su Uncle Ismail ɗin da ita Asaban, babu mai zuwa ko nan da airport balle aikin haji. Siyar da su za a haɗe kan kuɗin tas." Mace da ta ware idanu while hawayenta na zuba a fuskarta, ta rufe bakinta, kasa cewa komai ta. "Hawwa'u!" Muryarta na rawa ta ce, "Na'am, Abu." Ya ce, "Kuka zaki akan na ce haka? Shikenan, riƙe kuɗinki." Da sauri ta girgiza kai tana zubewa saman gwiwoyinta, jikinta na rawa ta ce, "Ka yafe mini, Abu, wallahi ba kuka nake ba. Idan kukan ne ma na farin ciki nake, na bar maka kuɗin halak malak, ko biyar ba zan ɗauka ba. Amma don girman Allah, Abu, ko kaɗai ne ka je aikin haji, idan ya so sai a siyar da sauran." Abu ya girgiza kai ce, "A'a, a'a, a'a, ai tas za a siyar da su. Nan gaba sai ki sama mini kuɗin da zan je aikin hajjin, hakan ya fi ko?" Ta jinjina kanta, ita gaba ɗaya ba ruwanta da kuɗin, ba shi take buƙata ba, burinta kawai ta ji ya ce, "Mace da Allah ya miki albarka." Wannan kalmar ita kawai take buƙatar ji, dan babu uwar da za ta sanya mata albarka, uban kuma bai damu ba. Abu ya ce, "To sai an jima, a ci gaba da ƙoƙarin adana kuɗi banda ɓatarwa dai." Kafin ta magana ya kashe wayar. Sakin wayar ta yi tare da durƙushewa, ta shiga rera kuka kamar ranta zai fita. Tana buƙatar sanya albarka ko sau ɗaya ne. Idanunta ya kumbura sosai, da ƙyar ta iya kiran Uncle Ismail ya mata addu'a. Haka Uncle Bello ta kira, ta kira Anti da Mama, kana ta kira Mami, sai Aliya. Ji ta duniya ta yi mata zafi, komai ya jirkice mata, bacci ya ƙaurace wa idanunta. Majida ta tattara komai ta ajiye gefe guda, karatu take sosai kuma sun shaƙu sosai da Kullul Arzal. Ajilal kuma ba su sake magana ba tun ranar. Duk wata sai ta tura Abu kuɗi, bata san me yake da su ba dai. Majida kullum cikin azumi take, ta rame sai ɗan jiki, fatar ta ta goge sosai. Zamanta da Kulul ya ƙara sa ta zama wayayya sosai. Rashin magana ya ninka na tuna da. To.
Tun a lokacin da Abba ya ja mata kunne ta cire batun aure a ranta, tun tana sha'awar yi har ya fice mata a rai. Ta sanya wa ranta ba za ta taɓa yin aure ba, duba da cewa tun a lokacin babu wanda ya ƙara cewa yana son ta. A shekarar ƙarshe ta zana jarabawa mai kyau ta kuma samu first class. Ta yi farin ciki sosai don ta zama cikakkiyar malama addinin Musulunci, ga tarin magoya baya da take da shi a Facebook wanda ta fara faɗakarwa akan maza da mata. Kamar yadda ta ga uwar marayu kuma uwar marubuta, wato Fauziya D. Suleiman take yi. After 8 years, Nigeria, Aminu Kano Airport. Misalin ƙarfe 8 na yamma jirgin sama na Emirates ya sauka a filin tashi da saukar jirgin Aminu Kano Airport mai ɗauke da ɗaliban ƙasar wanda suka kammala karatunsu na scholarship wanda gwamnatin baya ta samar musu. Ɗalibai ne suke ta saukowa, maza da mata, kowannensu fuskarsa ɗauke da wani irin farin ciki bayan shekaru 8 yau sun dawo ga iyayensu. "I cannot believe Aunty Jidda will come back from Egypt today," cewar Aliya daga gefe. Aka ce, "Me yasa?" Ta kalle ta haka nan Aliya ta ba Widad amsa. Kowane baza idanu yake ya ga ta ina Malama Majida za ta fito. Jawad ɗan gidan Anti da Uncle Ismail ya ce, "Finally!" Jin hakan ya sa gaba ɗaya suka kalli direction ɗin jirgin inda ake saukowa. A hankali take saukowa kanta a ƙasa, tana sanye da wata abaya ruwan sararin samaniya wacce aka wa feshin dutsuna na masu ruwan hoda. Ta yi rolling kanta da belt, sai niƙab ɗin da ta sanya da wani irin siririn farin photochromic ɗin glasses a idanunta. Hannunta ɗaya yana jan ƙatuwar trolley ɗinta, ɗaya kuma riƙe da handbag. A nutse take saukowa. Lokacin da ta sauko ta tsaya cak ta lumshe idanu saboda wani daɗi da ya ratsa ta. Farin ciki ya wanzu a zuciyarta. Da a ce tana da iko kuma za ta iya, da ta buɗe fuska. Da buɗe fuska za ta yi ta shaƙi ƙamshin iskar ƙasarta wacce rabonta da ita shekara 8 kenan. Tun tana shekara 20 a duniya, yanzu kuma tana dab da cika shekaru 30. Domin kaɗan ne ya rage mata 28 take yanzu going to 29, tun da end of the year suka kammala final exam. To masu sauraro, bara mu dakata a nan a cikin wannan littafin da muke karanto muku, wato littafin Mijin Ƙawa. Wanda in kuka ci gaba da bibiyan mu za ku yi ta jin yadda daki-daki abubuwa suke kasancewa cikin wannan tarihi da Majida take ba mu, ko kuma mu ce marubuciyar ta tafi. Kafin mu dawo daga labarin mu ji irin cakwakiyar da ke mu ji kuma irin cakwakiyar da ke gaba a tsakaninta da mazaje uku, wato Barista Aliyu Safiyan Alhassan da Gwamna Abu Turab da kuma gogashi a aiki, wato Little ɗinta, wato Abraham. Yanzu kuma za mu so mu ji shin ta ya take haɗuwa da Little ɗin nata da aka sace mata shi tun kafin ta tafi karatu. Ga dai Majida ta dawo. Mu je zuwa masu sauraro. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Ku dai ku tsare ku raka ku jira. Amma a danna mana subscribing wanda ba su danna ba, a kuma taɓa liking da sharing. Muna matuƙar godiya masu sauraro. Bisalam, mun gode.